Salamu alaikum. Wata kotu a Cote d'Ivoire ta yankewa tsohuwar mai ɗakin shugaban ƙasa Simone Gbagbo hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari saboda tashi-tashi hankulan shekara ta 2010. Sojojin ƙawance a Najeriya sun kwato ikon garin Damasak daga mayaƙan Boko Haram. 'Yan uwa da abokan arziki na zama makokin Fabien Guimard, wanda ya rasa ransa daga harin bindiga mai carbi a babban birnin ƙasar Mali. Shugaba Edgar Lungu na Zambia na kan hanyar shi zuwa Afirka ta Kudu domin a duba shi kwana 2 da faɗuwa a bainar jama'a.
Which is currently unavailable in Zambia.
A ƙarshe, birnin Sharm el Sheikh a Masar na harmar karɓar bakoncin tarurrukan kasuwanci da cinikayya. Salamu alaikum.